Is seeking permission to take military action against Niger. We say that taking any military action against Niger is taking military action against northern Nigeria. We are the same. There is no distinction between Nigeria, especially northern Nigeria, and the Niger Republic. We see no distinction between us. The only pseudo border created by the Western imperialists, Western colonialists, is just a pseudo border created to exploit our resources. There are so many old ancient cities that were presently divided between Nigeria Republic and Niger Republic. Places like Gazargamu and so many other towns in Sokoto and Katsina. When you look at Katsina, we have Katsina Maradi and we have Katsina in Nigeria. So any intention, any action, any deliberate attempt to invade Niger Republic is an attempt to invade upon us, the northern Nigerians. We share the same tribe, we share the same religion, we share the same culture, we share the same tradition. As Sheikh Ibrahim Zakzaky has said it, that Nigeria and Niger relationship are far more than two places with common name. But rather, they are just like twins brothers. And even in terms of being twin brothers or twin sisters, Niger Republic was the first born. Because the graveyard of the father of Fodio, the father of Bin Fodio, is situated in Niger Republic. While the graveyard of Bin Fodio, our revered Sheikh, is in Nigeria Republic. Therefore, as expressed by Sheikh Ibrahim Zakzaky, that the relationship between Nigeria and Niger is not of only places having a common name, but rather a twins brothers or twin sisters. So we vehemently oppose the intention of the Nigerian president to besiege Niger Republic, to invade Niger Republic. By so doing, he's only trying to execute a plan by the Western imperialists, by France, America, and Israel. These are the countries that have been exploiting our resources. They divided us based on pseudo borders, a false border that were used to divide us into piecemeal so they can swallow us. I can recall Sékou Touré in 1958. He said that when he disowned his country from the French colonialists, he said that we rather live under absolute poverty than to live without freedom under France. At that very time, the country was ravaged by France. Animals were killed, buildings were damaged, schools were destroyed. Therefore, we are solidly behind the people of Niger, that they should also fight for their right. If they need democracy, let it be so. Whatever the Nigerians like should be so. We are solidly behind them. Thank you, fellow Nigerians. We are grateful.
Notre lien avec le Niger, c'est un lien de fraternité. Nous sommes de même chose, nous sommes comme des jumeaux, comme Hassan et Hussein. Et non, cette guerre, nous sommes contre cette guerre, contre notre peuple frère du Niger, dirigé par la CEDEAO, conflit par la CEDEAO, complice par la CEDEAO et dirigé par Macron. Macron est un complice, le complice de la guerre inutile. Donc, Tinubu est, chose, comment on dit, Tinubu est boucher de nouveau de la CEDEAO. Donc, vive la fraternité entre le Niger et le Nigeria. Nous sommes deux pays unis par l'histoire et la géographie.
Allahu Akbar! Takbir! Takbir! Takbir!
Rasulullah. Ba mu yarda da zalunci ba. Yaƙin Nijar zalunci ne. ‘Yan uwanmu ne su. ‘Yan uwansu ne mu. Ba mu yarda ba. Ba mu amince ba. Ba ma so. Ba ma son zalunci. Labbaika ya El-Zakzaky. ‘Yan uwa masu girma, ina yi mana ga ‘yan uwa masu girma ‘yan Najeriya da kuma waɗanda za su ji ni, ‘yan uwana ‘yan Nijar. A daidai wannan kwanakin da muke kiransu da kwanakin Ashura, wato kwanakin da aka yi mummunan zalunci na kashe 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Karbala, wanda wannan ciwon, wannan raɗaɗin yana nan yana damun musulmi masoya manzon Allah. To sai kuma ga wata sanarwa, sai ga wani bayani ya fito kan cewa wai Najeriya za ta kai yaƙi, ko kuma mu ce ma Najeriya ta riga ta fara yaƙi da ƙasar Nijar. Ta riga ta fara ne, ba za ta fara ba, domin tuntuni ma sun riga wato sun yanke hulɗar jakadanci. An kori jakadan Najeriya wanda yake Nijar, an kori jakadan Nijar wanda yake Najeriya. Tuntuni ƙasar Najeriya ta kulle boda, ta hana abinci shigowa, ta hana wato abinci fita, sun hana komai ya shigo ko kuma ya fita. Ba wai za a fara yaƙin ba ne, an riga an fara, saboda already yanzu sun fara jibge sojoji ma, kuma wato ainihin suna neman wai majalisa ta ba su izini, wai majalisa ta amince musu su shiga wannan yaƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan al'amari babban masifa ce, wannan al'amari babban bala'i ne, saboda in baka san Nijar ba, to bari in gaya maka, Nijar da Najeriya ƙasa ɗaya ce. Bature, Allah ya tsine masa albarka, shi ne ya zo ya raba. In ka taɓa shiga Nijar, za ka ga 'yan uwanka ne, danginka ne, surukanka ne, yayyanka ne, ƙannenka ne. Amma wai saboda an yi juyin mulki a can, to a nan Najeriya sau nawa ana juyin mulki? A ƙasashen da suka haɗu sau nawa ana juyin mulki? Kuma ma su wannan ma da ake cewa zaɓaɓɓu ɗin, in za a bi diddigi, zaɓaɓɓun ne ma da gaske? Anya ba juyin mulki ba ne da ƙuri'a? Ka san akwai juyin mulki da bindiga ko? To wai akwai juyin mulki da ƙuri'a. To wai amma wai an yi juyin mulki, shikenan za a ɗauki wato ainihin a kwashi dukiyarmu, sannan a kwashi 'ya'yanmu da ƙannenmu sojoji, 'ya'yanmu da ƙannenmu sojojin Najeriya, sannan sai a je a yi ta kashe al'ummar musulmi, danginmu, 'yan uwanmu da suke ƙasar Nijar. Daga can ma sai a kwaso 'ya'yanmu da ƙannenmu 'yan Nijar, sai a zo Najeriya a yi ta kashe al'ummar Najeriya. Don Allah, wani mai hankali ne zai yarda da wannan? Wani mai tunani ne zai gamsu da wannan? Wane ne zai yi shiru akan wannan? Idan aka yi shiru, bala'in da zai gangaro sai ya shafi uban kowa. Kar ka ɗauka ai kai ba ruwanka, ka ce ai ni ba akan iyaka nake ba. Ina tabbatar maka da cewa idan aka bari wannan jangwalallen tsohon, wannan tsohon da baya iya riƙe kansa yana tangal-tangal, in aka bari ya jangwalo, to wallahi tallahi za ta shafi uban kowa. Wannan yaƙin ya yi kama da yaƙin da aka yi da ƙasar Iraki da ƙasar wato Iran, inda aka zuga ƙasar Iraki ta aukawa ƙasar Iran. Duk musulmi ne, duk gaba ɗayansu kowa yana cewa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, amma haka aka dinga kashe juna, aka dinga kashe juna. To wannan bala'i ne ba na wasa ba. In gaya ma gaskiya, shi wannan bala'i idan suka jangwalo shi, da Najeriya da Nijar za a shiga da bala'in da ba a taɓa shiga irinsa a tarihi ba. Wannan bala'i in suka jangwalo shi ya Basasa da aka taɓa yi. Bala'i ne ba na wasa ba. Saboda haka tun kafin a je ko ina muna faɗa musu, muna nanatawa, muna cewa ba mu yarda ba, ba mu amince ba. Wai ba sun ce demokuraɗiyya ake yi ba? Kuma demokuraɗiyya sun ce abin da jama'a suke so shi za a yi? To mu al'ummar Najeriya ba ma son yaƙi. Kuma duk wanda ya ce zai yaƙi Nijar, to mu zai yaƙa kenan. Waɗanda suke so su jangwalo wannan yaƙin, suna so su jangwalo su ne saboda iyayen gidansu a Turai ne suka sa su. Wallahi summa tallahi yaƙin na iyayen gidansu ne a Turai. To muna gaya musu cewa kifi na ganin ka mai jar koma. Wannan yaƙin waɗanda suka sa su suka ƙirƙiro yaƙin Boko Haram. Mun sha gaya muku yaƙin Boko Haram ƙirƙirarre ne. To waɗanda suka sa aka ƙirƙiro yaƙin Boko Haram su ne yanzu suke so su ƙirƙiro yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Waɗanda suka ƙirƙiro yaƙin kidnapping, kidnapping yaƙi ne ko ba yaƙi ba ne? To waɗanda suka ƙirƙiro wannan yaƙin su ne suke so su ƙirƙiro wannan yaƙin na yanzu. Waɗanda suka ƙirƙiri kashe musulmi sama da 1000 a Zaria shekara ta 2015, to su ne suke so su ƙirƙiro wannan yaƙin. Saboda haka ya kai ɗan uwa musulmi, sawa'un a Najeriya kake ko a Nijar, to ka fito fili ba rufa-rufa, ka faɗa musu, ka faɗa a duk inda za ka iya faɗa. A bainar jama'a ka faɗa, a kasuwa ka faɗa, a social media ka faɗa, in ka iya rubutu ka rubuta cewa ba mu yarda ba, ba mu amince ba. Yaƙar Nijar to yaƙar mu ne. Nijar ƴan uwanmu ne, saboda haka ba mu yarda ba. Duk wanda zai yaƙi da Nijar to da mu zai yaƙi. Ya sani cewa da mu zai yaƙi. Saboda haka Nijar mu da su ba wai kawai a ce wai ƴan uwan juna ba ne. Ka gane, mu da su Hassan da Husaini ne. Hassan da Husaini tagwaye kenan ko? To mu haka muke mu da Nijar. Kuma ma in ka bi tarihi za ka gane cewa su Nijar su ne Hassan, mu ne Husaini. Ko ba haka ba? Saboda haka kai Husaini sai ka zura ido a yaƙi Hassan ɗinka? To wanda ya yaƙi Hassan ɗinka, to kai ma yana tafe zai yaƙe ka. Muna fata duk wanda suke da hannu a jangwalo wannan yaƙi, to Allah ka ƙirƙiro musu yaƙi a cikin kawukansu. Duk wanda suke ƙoƙarin su jangwalo wannan yaƙin, wato Allah ka jangwalo musu yaƙi a gidaddajinsu. Duk wanda suke ƙoƙarin jangwalo wannan yaƙin, Allah ka jangwalo musu yaƙi a gwamnatocinsu. Allah kada ka ba su su zauna lafiya. Allah ka rusa su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka rugu-rugu da su, Allah ka yi kace-kace da su. To a ƙarshe, ‘yan uwa masu girma, kamar yadda na faɗa, wannan saƙon fa duk wanda ya ji yaɗawa zai yi. Ba irin saƙo ne da za ka ji kai shiru da bakinka ba. Ka yaɗa cewa wannan tsinanniyar gwamnati to tana nema ta jangwalo yaƙi, wanda yaƙin nan ba mamaki ya zama yaƙin duniya. Ko ba haka ba? Allah ya kiyaye. Saboda haka ku faɗa musu, za mu gani idan da gaske demokuraɗiyya suke za su ce eh to ai jama'a ba sa so. In ko dama ba demokuraɗiyyar ba ce, to za ku ji abin da za su faɗa. Saboda haka wato mu a madadin al'ummar musulmi gaba ɗaya, a madadin kowa da kowa, a madadin Ahlus Sunna wal Jama'a, a madadin sufaye 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya, a madadin 'yan Shi'a wato masoya Ahlul Baiti ɗin nan, muna cewa ba mu yarda ba, ba mu amince ba, kuma ba za mu taɓa amincewa da wannan haramtaccen yaƙi, kallafaffen yaƙi ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yaɗa wannan saƙon. Allah ta'ala ya jibinci al'amura. Zan so in kulle magana ta da kira ga sojojin Najeriya, cewa sojojin Najeriya 'ya'yanmu ne da ƙannenmu. Ko da wannan wato ainihin jangwalallen tsohon ya jangwalo yaƙi, ya ce ku je ku yi, ku ce ba za a yi ba. Ya zai da ku? Wannan agwalagwar in ya jangwalo yaƙi, to ku ce masa ba za ku ba. Ya zai da ku? Don Allah ya zai da su suka ce ba za su ba? Kada ku yarda ku yi. Wallahi kada ku yarda ku ce masa ba za a yi ba. In ya ƙi yarda, to dama ba akwai bindiga a hannunku ba?